Jami'an tsaro a Kenya sun cafke mutane da dama da ke yin gangami a tsakiyar birnin Nairobi. Nan gaba a tsakiyar watan Yuli za a gudanar da zaman tattaunawa kai tsaye tsakanin Isra'ila da Lebanon a birnin Roma na Italiya. NATO ta yi furcin cewar tana da niyyar maye gurbin jiragen leƙen asiri na AWACS waɗanda kamfanin Boeing na Amurka ke ƙerawa da take yin amfani da su. Nan gaba a tsakiyar watan Yuli za a gudanar da zaman tattaunawar kai tsaye tsakanin Isra'ila da Lebanon a birnin Roma na Italiya. Bayan jerin tattaunawa tsakanin jakadun ƙasashen biyu a Washington. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje na Italiya ya shaida cewa za a yi wannan tattaunawar ce a ranakun 15 da 16 ga watan Yuli. Lebanon da Isra'ila sun fara tattaunawar kai tsaye a Washington a tsakiyar watan Afrilu a ƙarƙashin kulawar Amurka. Wannan shine karo na farko da ake yin wannan tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu cikin shekaru da dama, waɗanda har yanzu suna cikin wani hali na yaƙi a zahiri. Tattaunawar ta sa an sa hannu a ranar 26 ga watan Yuni tsakanin Isra'ila, Lebanon da Amurka kan wata yarjejeniya ta zaman lafiya mai ɗorewa. Shugaban rundunar tsaro ta NATO Mark Rutte ya sanar da kwangilolin makamai da dama, ciki har da ɗaya daga kamfanin Airbus na Turai, a rana ta farko na taron ƙungiyar da ake yi a Ankara da ke a Turkiyya. A ƙarshen shekara ta 2023 NATO ta yi furcin cewar tana da niyyar maye gurbin jiragen leƙen asiri na AWACS waɗanda kamfanin Boeing na Amurka ke ƙerawa da take yin amfani da su. Yanzu haka shugaban Amurka Donald Trump ya isa a birnin na Ankara na Turkiya a yau domin halartar wannan taro na NATO. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an tsaro a Kenya sun kama mutane da dama da ke yin gangami a tsakiyar birnin Nairobi. Duk da haramcin yin zanga-zangar ta tunawa da zagayewar ranar fafutukar tabbatar da demokradiyya da ta samo asali a shekara ta 1990. Wata ƙungiya mai suna Movement for Economic Justice ta yi kira ga 'yan Kenya da su yi zanga-zangar lumana a ranar 7 ga watan na Yuli, wacce ake kira Saba Saba da harshen Kiswahili, wato bakwai bisa bakwai kenan, domin nuna rashin amincewa da musgunawar 'yan sanda da kuma ƙin cika alƙawuran shugaba William Ruto, wanda aka zaɓa a shekara ta 2022, da kuma cin hanci da rashawa da suka yi wa ƙasar ta Kenya katutu. Ana tunawa da ranar Saba-Saba kowace shekara ta hanyar yin zanga-zanga cikin lumana, wadda aka fara tun a ranar 7 ga watan Yuli na shekara ta 1990, wadda ta buƙaci a kafa siyasa mai tsarin jam'in siyasa da dama a ƙarƙashin mulkin kama karya na Daniel Arap Moi daga shekara ta 1978 zuwa 2002. Mutane guda 18 suka jikkata a Damascus a lokacin da bamabamai guda biyu suka fashe kusa da otal ɗin da Emmanuel Macron ya kwana, da shugaban Faransa ke kammala wata ziyara. Jami'an 'yan sanda guda huɗu a cikin waɗanda abin ya shafa sun samu mummunan rauni, a cewar ma'aikatar harkokin cikin gida na Siriya. An sanya ɗaya daga cikin bama-baman da aka yi wa ado a cikin kwandon shara, ɗaya kuma a cikin wata mota kusa da otal ɗin Four Seasons da ke a tsakiyar birnin na Damascus. Bayan fashewar abubuwan, an ga Emmanuel Macron a fadar shugaban ƙasar Syria, inda ya tattauna da takwaransa Ahmad al-Shara. Emmanuel Macron ya isa a Syria a yammacin jiya Litinin, kwanaki kaɗan bayan harin bam da ya kashe mutane 10 A wani gidan shayi da ke tsakiyar birnin Damascus. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To, an gaishe da Abdulrahman Hassan ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
To a harkokin za a ji Najeriya ta ce ba za ta sabu ba kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi, dole kamfanonin X da Meta su sake salon yadda suke ci da gumin kafofin yada labaran cikin gida. Za a ji ƙarin bayani. Amma kafin nan bara mu je Gabas ta Tsakiya, inda ƙungiyar Hamas ta sanar da rushe kwamitin gudanarwa na gaggawa da ke lura da zirin Gaza domin share fagen miƙa ragamar mulkin farar hula ga kwamitin gudanarwa na ƙasa. Wannan mataki ya zo ne bayan kusan shekaru 18 tun daga shekarar 2007 ƙungiyar tana gudanar da mulki a yankin. Wakilinmu daga yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da rahoto.
Ƙungiyar ta Hamas ta sanar da rusa kwamitin gudanarwa na gaggawa da ke lura da zirin Gaza na Falasɗinu don share fagen miƙa ragamar mulkin farar hula ga kwamitin gudanarwa na ƙasa da ƙasa da aka kafa, biyo bayan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakaninta da Isra'ila da aka yi, wacce ƙasashen Amurka da Qatar da Masar suka shiga tsakani don cin mata. Wannan matakin da ya zo ne bayan kusan shekaru 18 da ƙungiyar ta kwashe tana mulki a zirin na Gaza, tun bayan da ta raba gari da hukumar Falasɗinawa ta fatattaki jami'anta a shekarar 2007, a yayin da suke ƙoƙarin soke zaɓen da hukumar zaɓe ta tabbatar da cewa ƙungiyar ta Hamas ce ta lashe shi. Shugaban ofishin yaɗa labarai na ƙungiyar ta Hamas dai, Ismail Attawabta, ya tabbatar da cewa shugaban kwamitin gaggawa na hukumar ta Hamas da ke zirin Gaza, Muhammad Alfarra, ya yi murabus. Ya ce daga yanzu mulkin zirin Gaza ya fita daga hannun ƙungiyarmu ta Hamas, ya koma hannun hukumar ƙasa da ƙasa da aka kafa. Don haka a yanzu duk wani hanzari ya ƙare wa Isra'ila na ci gaba da mamaye zirin Gaza da kakkashe mutane game da jefa su cikin balahirar yunwa. Shi kuwa Nabil Gazzawi, shugaban gamayyar ƙabilan zirin Gaza, kira yayi ga ƙasashen duniya da su tashi haikan don tilastawa Isra'ila a ɓangaren ta da ta aiwatar da tanade-tanaden yarjejeniyar da ta cimma da ƙungiyar ta Hamas, bayan da ƙungiyar ta Hamas ta cika alkawarin da ta ɗauka wa duniya. Ya ce wannan matakin da suka ɗauka mataki ne da ya dace yake kan turba. Ya kuma rage ga sauran ƙasashen duniya a yanzu da su masu tashi su taka irin tasu rawar ta tabbatar da ganin sun matsa lamba ga masu ruwa da tsaki wajen aiwatar da wannan yarjejeniyar don ganin an aiwatar da ita yadda ya kamata. To sai dai a wani hanzari ba gudu ba, ƙungiyar Hamas ta fito ƙarara ta bayyana cewa batun sun ce mata ɗamara batu ne da ba shi da alaƙa da yarjejeniyar da aka cimma da ita, kasancewar ci gaba da ɗaukar makamai a wurin ƙungiyar ta Hamas wani ɓangare ne na haƙƙin dokokin ƙasa da ƙasa waɗanda ke halatta wa dukkanin al'ummomin da suke fuskantar mamaya damar yin fito na fito da masu mamayar koda ta hanyar amfani da makamai ne. Tuni dai ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya bayyana matakin a matsayin wata dabara da ƙungiyar Hamas ɗin ke ƙoƙarin yi don kaucewa miƙa makamanta, yana mai cewa muddin ƙungiyar ta Hamas ita ce ke riƙe da makamai a zirin na Gaza, to batun ikirarin da take na ajiye madafan iko zuƙi ta mallice. Shi ma dai shugaban hukumar Falastinawa Mahmud Abbas ya siffanta matakin da ƙungiyar ta Hamas ta ɗauka da na je kana yi ka da ko kusa ba zai fitarwa da al'ummar zirin na Gaza kitse daga wuta ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
A Najeriya ana maida martani mabambanta akan kalaman da wani ɗan majalisar dokokin Amurka Riley Moore ya yi kan cewa Amurka za ta sanya idanu sosai akan yadda za a gudanar da babban zaɓen Najeriya da aka shirya gudanarwa a watan Janairun shekara mai zuwa ta 2027. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Fitowa ƙarar a fili da ɗan majalisar dokokin Amurkan ya yi na nuna cewa ƙasar Amurkan za ta sanya idanu kan zaɓen na Najeriya na nuna yadda yake bin al'amuran da ke faruwa a ƙasar, musamman babban zaɓen da ake fuskanta da tuni aka yi masa cara a kan shirye-shiryen gudanar da shi. Duk da cewa ba gwamnatin Amurkan ce ta bayyana wannan buƙata ba. Amma ga Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja, Ya bayyana cewa akwai fa lauje cikin naɗi bisa kalaman na ɗan majalisar dokokin Amurkan Riley Moore.
Riley Moore yana ɗaya daga cikin gungun matsatsaran ra'ayi na jam'iyyar Republican ta shugaba Donald Trump. Wannan ikirari na baya-bayan nan da ya yi yana nuna cewa ba su daddara ba, wadda a zahiri ma katsalanda ne cikin harkokin cikin gida na Najeriya, ba sabon abu ba ne. So suke su ta kunna wuta, suna farfaganda domin su samu abin da suke so.
'Yan siyasan Najeriya dai, musamman na ɓangaren adawa, sun daɗe suna koke da ma zargin yadda hukumar zaɓen Najeriya ke shirye-shiryen gudanar da zaɓen, domin ta kai ga wasu suna ma gayyatar ƙasashen duniya su zo su shiga cikin wannan zaɓe ta yadda za a yi shi a wanye lafiya kuma a tabbatar da an yi zaɓe mai tsari. Domin tuni manya daga cikin jam'iyyun adawan Najeriya suka bayyana buƙatar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke sa ido a kan zaɓen su tabbatar da sun yi hakan. Malam Faisal Kabiru jami'i ne a jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya.
Tabbas wannan babban abun farin ciki ne kuma abin ayaba ne, domin ita ce gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu babu wanda take tsoro a Najeriya idan ba Amerika ba. Ina mai tabbatar maka da cewa hakan zai tasiri kuma hakan zai taimaka domin ganin cewa an yi abin da ya dace, kuma wannan mataki ne da ya kamata dukkanin ƙasashen duniya ba iya kadai ba su ɗauka domin tabbatar da cewa an samu nagartacce sahihi.
Dan majalisar dokokin Amurka Riley Moore ya kasance mai yawan magana akan abubuwan da suka shafi Najeriya, domin shine kan gaba wajen zargin cewa ana cin zarafi da ma karkashe Kiristoci a Najeriya da har ya sanya Amurkan kai hari a Najeriya da ma turo sojoji na musamman. Ya kuma sa baki inda ya nuna goyon baya akan kafa 'yan sandan jihohi. A yanzu kuma gashi ya bullo da batun bayyana cewa Amurka za ta sanya idanu a kan zaɓen Najeriya. Malam Isa Tijjani na cikin ƙungiyoyin farar hula da suka daɗe suna sa ido akan zaɓuɓɓukan Najeriya.
Ina ganin wannan shine abin da ya rage mana, tunda dai a tsakaninmu mutanenmu ba za su yi gaskiya a junansu ba. Wasa suke da hankalin mutane. Idan aka ce Amerika za ta yi kuma za ta yi tsakaninta da Allah da gaske, to kaga duk mutumin da ya ce zai kawo wani tasgaro ko wani matsala a cikin zaɓen, shi ya ja ma kansa.
A yan watannin nan dai an ƙara ganin shigar Amurka da na jami'anta harkokin cikin gidan Najeriya a yanayi da ya saba wa al'ada ta diflomasiyya ta ƙasa da ƙasa da ƙasashen biyu kan rufe ƙofa su tattauna a kai. Maimakon hakan, wasu jami'an Amurkan irin su ɗan majalisar Riley Moore sun zaɓi ɓaɓatu a kan batutuwan cikin gidan ƙasar da masharhanta da yawa ke ganin katsalandan ne a harkokin cikin gidan Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna tarayyar Najeriya, inda a wani sauyin tsarin kafafen labarai a cikin tarayyar Najeriya, gwamnatin ƙasar ta umarci bincike kan kamfanonin sada zumunta da ke cin karensu ba babbaka. Kamfanin Meta da ya mallaki kafofin sada zumuntar Facebook da sauransu da ke cikin harkar ƙirƙirarriyar fasaha ne dai ke fuskantar zargin babakere cikin masana'antar jaridar tarayyar Najeriya. Abin kuma da ya kai ga wani gamin gambizar ƙungiyoyin labarai a cikin tarayyar Najeriya shigar da ƙorafin neman bin haƙƙi kan rawa da ma tasirinsu. Wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da rahoto.
Kamfanin Meta kaɗai da ya mallaki WhatsApp da Instagram da Facebook na samun abin da ya kai dala Amurka miliyan 200 a shekara a tarayyar Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka. To sai dai kuma ba tare kamfanonin labaran da ke cikin gidan ƙasar samun komai a ciki ba, duk da kasancewa kafa ta samar da bayanai da kamfanin ke dogaro a cikin harkokinsa. Abin kuma da ya tada hankalin wani gamin gambiza na ƙungiyoyi da kafafen labaran da ke a tarayyar Najeriya, kuma ke neman gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki bisa barazanar kafafen na waje. Duk da girma na kasuwar da ke a tarayyar Najeriya cikin batun labaran da har yanzu kamfanoni na gida na tangal-tangal sakamakon rashin kuɗaɗe na shiga. A bara kaɗai dai hakan labarai da batun nishaɗi ta nasarar samar da arzikin da ya kai dala Amurka miliyan 4,500. To sai dai kuma ƙasa da kaso 10 cikin 100 na wannan adadi ne ya tafi ga kamfanin labaran talabijin da ke zama na kan gaba a cikin masana'antar. Ibrahim Shehu dai yana zaman shugaban kamfanin talabijin na Trust TV, ɗaya kuma a cikin 'yan kwamitin neman sai ta sauya na kafafen labaran.
Mutane suna zuwa ne su bibiye shafukanmu ta hanyar AI, wanda zai tsakuro bayanan nan da kai ka wallafa, sannan ya ba mutane ba tare da ya ba su a wato link wanda zai tura su labaran namu ba. Wannan ce irin sana'ar ta zamani da ake neman kuɗi da ita. Yawan mutanen da ke zuwa shafukanka ke yawan kuɗaɗen da zaka samu. Su kansu shafukan sada zumuntan, kuɗaɗen da ake samu daga wurinsu baya kai kuɗaɗen da suke ba su a kafofin yada labarai a ƙasashen waje, musamman a Turai da kuma Amurka.
Ko a shekarar ta shuɗe dai, hukumar kare haƙƙi na mai saye da ke a tarayyar Najeriya ta ci kamfanin Metan tare da ya kai dala Amurka miliyan 220, bayan da ta ce ta same shi da saba ƙa'ida ta amfani da bayanai na ƙasa cikin harkokinsa. 'Yan Najeriya miliyan 1 har 14 ne dai aka kiyasta yana amfani da kafafen na Facebook da Instagram a wajen tallar hajja, ko bayan WhatsApp da ke zama ruwan dare gama duniyar ƙasar. Sannan a hankali dai Najeriya tana ƙara matsawa zuwa ga zamani cikin sadarwar da ƙila neman labarai da ke iya inganta rayuwa da makoma. Alhassan ya yana zaman shugaba na ƙungiyar 'yan jaridar tarayyar Najeriya ta NUJ. Kuma ya ce babu gudu babu ja da baya ƙoƙarin kaya zuwa kariya ga kamfanonin na gida.
Sannan kamfanoni suna ƙoƙarin su ga cewa sun karya duk kafafen yaɗa labaru wato na ƙasa. Wannan kuma ba za mu amince da shi ba, shi sa muka kai korafin mu ga shugaban ƙasa ya duba ya gani, sannan ya tabbatar an bincike su, an ga nawa suke samu a Najeriya, sa'annan kuma nawa ne ya kamata ƙananan kamfanoni na wato kafafen yaɗa labaru za su samu.
Duk da cewa dai a bara kaɗai dai Metan ya taka rawa wajen inganta tattalin arzikin tarayyar Najeriya da abin da ya kai dala Amurka miliyan 830. Akwai dai tsoron babakera na iya kaiwa ga aika kamfanonin labaran cikin gidan daman gaske zuwa ga barzaho. Yawan masu zuwa kafafen labaran da ya ragu da kaso 26 cikin 100 a shekarar ta shuɗe sakamakon ayyukan kafafen na waje. Yashau Aliyu dai na zaman ƙwararre ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya da kuma ce da kamar wuyacin duniya na kamfanonin na waje.
Bayan da za a yi kamfanoni da suka yi kirkira, suka kashe kuɗi, suka yaɗa shi, suna biyan buƙatar masu amfani da shi, a haɗa su da kamfanonin da suna ƙoƙarin tasowa ne, ba a samar da dokokin da zai tsare su ba, ba a samar da dokokin da zai haɓaka su ba. Mu ne muka nemo su suka shigo da wasu dokoki waɗanda zuba jari ya tanadar.
Najeriya dai yana tsakanin kare kamfanonin na gida da kila kuran na waje sakamakon manufofi da ke iya illa cikin batun jari hujja. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Idan muka koma jamhuriyar Nijar kuwa, al'ummomin ƙasashen AES ne ke tunawa da zagayowar cikon shekaru 2 da kafa ƙungiyar gamayyar ƙasashe uku na AES ɗin, inda shugabannin ƙasashen uku suka rattaba hannu a makon farko na watan Yuli na shekarar 2024 a Yamai, babban birnin ƙasar ta Nijar, inda suka ƙudiri aniyar inganta wasu fannoni muhimmai kamar na tsaro, tattalin arziki da ma diflomasiya. To ko yaya 'yan ƙasashen na AES suke kallon wannan tafiya ta haɗin gwiwa yau shekaru 2? Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Wannan gamayya dai ta ƙasashen na Sahel da ta cika shekaru 2, da yanzu shugaban gamayyar ƙasashen shine shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, wanda ya yi jawabi albarkacin cika shekaru 2 da girka wannan gamayya ta ƙasashen na Sahel, inda ya kira ga 'yan ƙasashen da su kasance masu haɗin kai da kuma juriya don ganin cewa tahiya ce da aka sawa gaba wadda take da ƙururrube a cikinta, wanda kuma juriya da haɗin kai da ba da goyon baya ga dukkanin 'yan ƙasashen shine zai sa a kai ga tudun mun tsira. Ga masu sharhi kan al'amuran waɗannan ƙasashe uku tun bayan kafa su na AES, irin su Ibrahim Amadu, ɗan jarida da ya yi suna wajen faɗin gaskiya ko muɗacinta a matsayin gyara kayanka, ya yi nashi tsokaci inda ya yaba wasu fannoni da ya ce an ci gaba, kamar samun karɓuwa na ƙungiyar daga ƙasashen duniya. Sannan ya ce an samu fahimtar al'umma kan siyasar duniya da illolin mulkin mallaka da mahimmancin samun mulkin kai, sannan da batun manyan ayyuka na gine-gine da aka samu a cikin ƙasashen da kafa kamfanoni da masana'antu, kafin ya ce akwai sauran zomo a kaba a fannin tsaro.
To bisa ga tsaro, lalle lalle ana samun galaba bisa ga 'yan ta'adda, amma kuma har yanzu sojojinmu suna mutuwa kan ƙasashen ga uku, kuma civil kuma suna mutuwa. Shi kuma wannan abu ya kamata a ce shi ne ma babban ginshiki wanda ya sa sojojin ga guda uku sun ka hamɓarar da 'yan siyasa. To ya kamata a ce a yau zancen da ake yi, wannan kashe-kashe mun yi nisa da su. To kuma abun bakin ciki, har yau dai ana samu ana cikin su. Me ya kawo wannan? 'Yan ta'adda suna samun tallafi daga ƙasashe na waje.
A fuskar masana masu sharhi kan harkokin ƙasashen uku irin su Sherif Haidara, ɗan jarida da ke ƙasar Faransa, da a kulliyomin suke muhawara kan wannan sabuwar tafiya ta ƙasashen uku, ya ce daman batun samun cikakken incin kai yana ɗaukar lokaci kuma sai an wahala.
Sai dai ga masana irin su Dr. Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, ya taɓo batun fitar da ƙasashen suka yi daga kotun ICC da kuma katsewar dangantaka.